Bar baya da ƙura. Babu ko shakka mutuwar babban shehin ɗariƙa na Tijjaniya wadda ya rasu a wannan gari ya tafi ya bar baya da ƙura, musamman cikin jama'a na Ahlus Sunnati wal Jama'a, wadda kana iya cewa mutane sun kasu kashi biyu akan wannan mutuwar nashi. Akwai waɗanda suka yi sakaci, wadda sakacinsu ya wuce iyaka, wadda wannan babu ko shakka saɓawa ne wa manhaji na Ahlus Sunnati wal Jama'a. Akwai kuma waɗanda suka wuce iyaka, wadda shi ma wuce iyaka ɗin a kai saɓawa ne wa manhaji na Ahlus Sunna. Kamar yadda kullum muke faɗa, babu wata aƙida da take cike da adalci, babu wata aƙida da take cike da gaskiya sama da aƙida ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine sahabbai suka ɗauka, tabi'ai suka ɗauka, tabi'u tabi'ina suka koya wajen tabi'ai, taba'ul atba, har ya iso zuwa wannan lokaci namu da muke ciki. To kullum aƙida ta Ahlus Sunna zaka samu a tsakiya take, ba za ka samu sakaci ba, ba za kuma ka samu wuce iyaka ba. Yanzu akan mas'ala ta mutuwan malamin bid'a da hukuncin a fito a ce Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Za mu kalli bid'a da rabe-rabenta da malamai suka ambata. Bid'a ta kasu kashi biyu. Akwai bid'a wadda take mukaffira, tana fitar da mutum daga cikin addinin musulunci. Akwai bid'a wadda take ghairu mukaffira, ita ba ta fitar da mutum daga cikin addinin musulunci. Wannan malami na ɗariƙan Tijjaniya, kana iya cewa a Najeriya ɗariƙan Tijjaniya ba su da irinsa. Kana iya cewa ma a Afirka babu wanda ya samu shahara a ɗariƙa na Tijjaniya sama da shi. Don haka dole sai mu kalli wannan aƙida da ya rayu a kanta kuma ya mutu a kanta, menene wannan aƙida take ƙunshe da shi? Duk wanda ya yi karatu cikin aƙidu na ɗariƙa na Tijjaniya zai fahimci cewa wannan aƙida kwata-kwata ba ta da alaƙa ta nesa ko ta kusa da addinin musulunci. Zan yi misali, akwai littafi a hannuna, a Tuhfatus Saniya, littafin Muhammad Tahir Mai Gari, wadda tsohon malamin jami'a ne na Bayero. Kuma wannan bawan Allah, kamar yadda muka sani, ya yi karatu mai zurfi a wannan ɗariƙa na Tijjaniya, kuma batijjane ne, ya ƙure wa karatu ɗin iyaka. Cikin rahaman Allah Maɗaukakin Sarki, Allah ya nufe shi da shiriya da dawowa kan tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wadda cikin littattafan da ya rubuta a kowane littafi, a Tuhfatu Saniya bi tawdi'i tariqa at-Tijaniyya, malam a cikin wannan littafi ya ce at-tariqatu tijaniyya, tariqa na Tijaniyya, ya ce dinun jadid, ya ce addini ne wanda yake sabo, ya ce ba musulunci ba ne. Shi da kansa ya ce ad-darisu lit-tariqati tijaniyya, duk wanda yake karatu yake bibiyan wannan ɗariƙa na Tijjaniya, ya ce ya ƙifu ƙufan tamman, zai tsaya cikakken tsayuwa ala anna addinun jadid, cewa addini ne wanda yake sabo. Duk wanda yake karatu game da abin da ya shafi ɗariƙa na Tijjaniya, aƙida na ɗariƙan Tijjaniya, zai tabbatar cikakken tabbatarwa cewa dinun mustaqil, dinun jadidun mustaqillun an dinil Islam. Malam Muhammad Tahir ga littafin nashi, ya ce duk wanda yake bibiyan ɗariƙa na Tijjaniya zai tabbatar da cewa addini ne sabo mustaqillun an dinil Islam, wanda yana cin gashin kansa daga addinin musulunci, ba addinin musulunci ba ne. Fi nizamiha, in ka dubi tsare-tsaren zaka ga ba musulunci ba ne. Wa aqaidiha, in ka dubi aqidun zaka ga ba na musulunci ba ne.
Wa ta'alimiha, in ka dubi karantarwan zaka ga ba musulunci ba ne. Wa shurutiha, ya ce in ka dubi sharuɗan zaka samu ya ci karo da addinin musulunci. Wannan mutumi kowa ya sani ya ƙare rayuwarsa ne yana hidima ma ɗariƙar Tijjaniya ba musulunci ba. Ya ƙare rayuwarsa ne yana kiran mutane kan ɗariƙar Tijjaniya ba musulunci ba. Ya ƙare rayuwarsa ne yana nuna wa mutane girman shekunai da matsayinsu ba girman Allah da matsayinsa ba. Ya ƙare rayuwarsa ne yana nuna wa mutane tafarkin waɗannan waliyai nasu ba hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Da ni da duk wanda yake sauraro na ya sani, asali na addini, tushe na addini shine tauhidi. Da sallanka, da azuminka, da zakkanka, da aikin hajjinka, da duk abin da kake tinƙaho da shi, wallahi in babu tauhidi babu amfanin da zai wa bawa a ranar alkiyama. Wasu suna fitowa suna magana cewa ko dan mahaddacin Ƙur'ani ne ya cancanci a mutunta shi. Yana da ‘ya'ya mahaddatan Ƙur'ani kaza, yana da jikoki mahaddatan Ƙur'ani kaza, an ce akwai jika ma ɗan shekara 3 shi ma ya haddace Alƙur'ani. Annabi alaihi salatu wassalam ya ambaci irin mahaddacin Ƙur'anin da ake girmamawa. Wa hamilul Qur'an, da girmama mahaddacin Ƙur'ani, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ghairal ghali fihi wal jafi'an, ba wanda yake wuce iyaka ko yake jafa'i ba. Ashe ba kowane mahaddacin Ƙur'ani ne yake da haƙƙi na a girmama shi ba. Don mahaddacin Ƙur'ani da yake wuce iyaka, yake keta alfarman Alƙur'ani, wata alfarma yake da shi na a girmama shi. Malam Salihul Fauzan, Allah ya ji kansa, yana cewa ba don ya mutu ba, yana ce allimu auladakum tauhid, yana ce ku koyar da yanku tauhidi, su san wane ne Allah, su san haƙoƙin Allah Maɗaukakin sarki. Me yasa ya ce ku koyar da ‘ya'yanku tauhidi? Yace hatta la yakunu kasufiya, domin kasu zamo kamar ‘yan ɗariƙu, yahfazuna alquran. Kullum ‘yan ɗariƙa suna alfahari da cewa su ne mahaddatan Qur'ani, suna haddan Qur'ani, ‘ya'yansu suna haddan Alƙur'ani, amma wa yatufuna alqubur, suna kewaye kabari, suna zuwa jikin kabari, suna faɗan buƙatunsu ma wanda yake cikin kabari. Ai bai daɗe ba a nan jihar Kano aka samu wanda ya fito jikin kabari yake koka ma wanda yake cikin kabari halin da Najeriya take ciki, tsadan man fetur, ba a zumunta, ba a kaza, she ukun mana kuna yin mana. Wannan shine fa ɗariƙan Tijjaniya. Wannan shine fa abin da wannan mutum ya ƙara rayuwarsa yana kiran al'umma a kai. Aqida ta wahdatul wujud, duk wanda yake batijjani bai isa ya musanta cewa kowa da komi Allah ne, ba aqidan Tijjaniya ba ne. Duk malaman musulunci sun haɗu akan kafircin Muhyiddin Ibn Arabi, su Hallaj, wadda suka zo da irin waɗannan fikira na cewa kowa da komi Allah ne. Ibrahim Kaulaha, Ibrahim Inyas, wannan ita ce aƙidarsa, wadda wannan mutum kullum yake alfahari da cewa shi muridinsa ne, kullum na alfahari da cewa shi mabiyinsa ne, kullum na alfahari da cewa shi almajirinsa ne. Wannan ita ce aƙidarsa, kowa da komi Allah ne. Yau in ka dubi Jawahirul Ma'ani, sun ce alkaunu kulluhu huwa Allah. Duk halittu baki ɗaya Allah Maɗaukakin sarki ne. La shay'a ghairuhu, babu wani abu suka ce da ba Allah ba. Wannan ita ce aqidan Tijjaniya, alkaunu kulluhu huwa Allah. Kamar yadda wani mawaƙi cikin su yake faɗa, falam yabqa illa Allah la shay'a ghairuhu fama thamma mawsulun wala thamma ba'in. Ba wani abu da ba Allah ba ne, babu wani abu da ba Allah ba ne. Wannan shine aqidar wannan mutum, aqida ta wahdatul wujud, kowa da komi Allah ne. Ashe ba wa musulunci ya ƙara rayuwarsa yana hidima ba, ya ƙara rayuwarsa ne yana hidima ma Tijjaniya, ba da awayi akan tauhidi ba. Yau inda zaka nemo kaset guda ɗaya wadda za a gana magana akan kaɗaita Allah, kada a roƙi kowa sai Allah.
Kada a nemi taimakon kowa sai Allah, kar a nemi agajin kowa sai Allah Maɗaukakin sarki, wadda wannan shine tushe na addini, wadda wannan shine tauhidi. Amma mutumin da yake halatta a yi tawassuli akan abin da ba wanda ke iya sai Allah, a nemi taimakon wani ba Allah ba, ina maganan addinin musulunci a nan? Don haka kada a sake cewa ma addini ya ƙara rayuwarsa na hidima. Ya gama rayuwarsa ne na kiran mutane akan Tijjaniya, ya ƙara rayuwarsa ne na karantar da mutane girman waliyai da matsayinsu, ba Allah Maɗaukakin sarki ba. Ana fakewa ne da guzuma ake harbin karsana, ana fakewa ne da sunan musulunci ana hidima ma abin da ake so a hidimta masa, shine ɗariƙa na Tijjaniya. Don haka idan aka ce mutum wannan shine aƙidarsa, fifita salatul fatihi akan karanta alƙur'ani sau 6,000. Yau duga zantuttukan nan, ga bayanan nan, in ka dubi littattafan malamansu, abu ne da zaka gan shi kuma su da kansu sun tabbatar da shi. To lura da wannan, mun gane cewa bid'a su bid'a ce mukaffira. To waɗanda suke ɗauke da irin waɗannan bid'o'i, menene matsayin ka fito alanan a idon duniya ka ce Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu, ka ce Allah ya masa rahama, ka ce Allah ya gafarta masa kurakuransa? A kira kiran mutane akan shirka wa Allah, a kira wannan ce wai kuskure ne, wai waɗannan su ne kurakurai. Ba wanda ya yaƙi da sunna da ahlus sunna a duk faɗin ƙasar nan irinsa. Malam Bakar Gumi tun yana da rai har bayan mutuwarsa bai daina yaƙarsa ba da yaƙan abin da yake kai. Zagin wahabiyawa da nuna su ne maƙiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kama sunan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'ati wa Iqamatis Sunna, wanne ne bai yi ba? Wanne ne bai yi ba? Ko ɗazu da safe na ga wani clip, video clip na ɗansa Alhaji Ibrahim, wanda yake gwada za su yaƙi da wahabiyawa, domin wahabiyawa mu ne wahabiyawan nan, mu ne salafawan nan, mu ne ‘yan izalan nan, duk wanda ake magana mu ne waɗannan mutanen da yake magana za su raba kan al'umma. Muna magana ne a kaɗaita Allah shi kaɗansa, a kiyaye hakkin Allah Maɗaukakin sarki, a bar kowace hanya a kama hanyar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Abinda muke magana kenan akai. Amma a ce duniyar musulunci ta yi rashi, wata duniyar musulunci ne ta yi rashi? Al'ummar ƙasa ta yi rashi na malamin addinin musulunci. Faɗin wannan kamar ta'adilinsa ne, addala shi ne, yaba shi ne, tsarkake shi ne, gwada abin da ya rayu a kai ya mutu a kai shi ne gaskiya, shi ne abin da ya kamata a ce al'umma su bi. Duk wani malamin sunna da zai fito ya yaba abin da yake kai, yana ta'adilinsa ne. Ka dubi al'ummar da suka yi imani da kai, ka dubi al'ummar da suke binka, ka dubi al'ummar da suke yadda da karantarwarka. Yau ga wanda kuka ƙare rayuwa kuna faɗa da abin da ya zo da shi na bid'iyat, shirkiyat, ya mutu, kuna fitowa a idon duniya kuna roƙa masa rahaman Allah da gafaran Allah. Ana tasowa a ɗauko jiki a zo a gabatar da ta'aziyya. Allah ya fi masa kurakuransa, Allah ya gafarta masa, Allah Maɗaukakin sarki ya masa rahama. Da wani dalili, da wani hujja? A'a, lokacin da wani ya mutu mana sun zo mana. Addini ba siyasa ba ne. Mu musulmai ne, mu ahlus sunna ne. Muna duba mai addini ya yadda mana mu yi, mai addini ya mana izini mu yi, shine abin da za mu yi. Idan aka ce in sun yi za mu yi, in sun yi za mu yi, za mu karantar da mutane menene? Menene kiran da muke wa mutane akan sunna? In har za a wayi gari babu aqida ta alwala'u wal bara'u, ba ana nufin a yi gaba, amma kowa ya tsaya akan abin da ya imani da shi. Shirka wa Allah shine mafi girman zunubi. Allah ya faɗa wa Annabi alaihi salatu wassalam, wala qad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amalu. Allah ya ga wa Annabi, kai Annabi alaihi salatu wassalam, inda zaka hada Allah da wani kai masa shirka, duk abin da kai na aiki zai lalace, kuma wala takunanna minal khasirin, wallahi zaka kasance cikin wanda suka tabe a kiyama. Ga suratul An'am, tun daga watilka hujjatuna ataina Ibrahim ala qaumi. Allah ya ta'ambato annabawa kusan mu Annabawa 18. Allah ya ce walau ashraku, duka waɗannan annabawa da manzanni da muka lissafa su, inda za su yi ma Allah shirka, la habita anhum ma kanu ya'malu, da duk abin da suka aikata Allah ya ce da ya lalace. Annabawan Allah da manzanninsa inda za su yi shirka, Allah zai bata aikinsu. Lokacin da aka tafi da annabi sama, Allah ya gaya masa, was'al man arsalna min qablika min rusulina, duka manzannin da muka aiko su kafin kai, ga annabi Nuhu, ga annabi Udu, ga Annabi Salihu, ga Annabi Ibrahim, ga sauran annabawa, ka tambaye su, aja'alna min dunir rahmani alihatan yu'baduna, akwai wani wanda muka yadda masa ya bauta ma wani koma bayan Allah? Duka muna magana ne akan shirka. Ibnul Qayyim ya ce Qur'ani dukansa kira yake akan tauhidi. In ana magana yan aljanna, sakamako ne na wanda suka yi tauhidi. In ana magana yan wuta, ana magana sakamako ne na wanda suka yi shirka. In ana ba da labari na wasu domin ya zamo ta darasi ma wasu, bayani ake akan abin da ya shafi tauhidi da hatsarin abin da ya shafi shirka wa Allah subhanahu wa ta'ala. Da wannan ne muke gani cewa a fito a fili, a yi addu'a, a yi jimami, a roƙa ma wannan jagora ta bid'a gafara da rahamar Allah Maɗaukakin sarki, ya saba wa manhaji na Ahlus sunnati wal jama'a. Domin Ahlus sunna, mun karanta mun yi bayani, suna farin ciki da mutuwar jagorar bid'a. Kai da kake bakin ciki da alhini da jajantawa, a ina ka samu wannan dalilin naka? A ina ka samu wannan dalilin naka? Gaba na biyu da muka ce an samu wuce iyaka daga wasu waɗanda suke faɗan kalmomi masu muni, a ce ɗan wuta, ko Allah ya ƙara nauyin ƙasa, ko wasu kalmomi da suke da alaƙa da wannan, babu ko shakka akwai wuce iyaka. Tabbas albadi azlam, duk wanda shi ya soma shine azzalimi. Malumanmu na suna a ƙasar nan sun mutu, Malam Ja'far, Malam Albani, wadda duka kashe su aka yi. Muna jin zafin irin abin da ya faru da su, duk da muna fatan Allah ya karɓe su a matsayin shahidi. A ce an kashe maka malami, a fito a faɗi kalmomi masu muni a kansa. Malam Idris a nan cikin jihar Bauchi, babu irin kalmomin da ba su faɗa a kan shi ba. Mafi munin abin da aka taɓa ji, wannan zalunci ne, kuma wuce iyaka ne, amma ba abin da aka ci. Tabbas sun yi laifi, sun yi zalunci, sun wuce iyaka. Amma mu muna da katanga da ba mu ƙetarewa, ita ce wannan sunna da muke kanta. Don sun yi baya gwada cewa mu zo mu yi irin abin da su suka yi. Abin da suka yi jahilci ne, abin da suka yi wuce iyaka ne. Mu ko ba za mu zo mu aikata irin abubuwan da suka aikata ba, domin jahilci da wauta ba siffanmu ba ne, ba kuma ɗabi'anmu ba ne ba. Da wannan ne muke kiran 'yan uwa da suke wuce iyaka da sunan sunna da cewa su ji tsoron Allah. Ba da mutum makoma, wannan aiki ne na Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗansa. Duk da mutum ya mutu akan abin da ya shafi bid'a da sauransu, ba za ka kama sunan shi ka ce ɗan wuta ko ɗan kaza ba, wannan Allah shi kaɗai ya san wannan. Da wannan ne muke kira ga 'yan uwa da cewa su kula akan wannan. Wasu ma suna cewa dole ne hukuma ta ɗauki mataki na kama waɗanda suke irin waɗannan maganganu. Wanda ya faɗi wannan magana ya adalci wa kansa. Wanda ya faɗi wannan magana ya taɓa faɗan irinsa akan waɗannan yara na 'yan ɗariku. Wani irin zagi ba su yi wa malamanmu ba, wani irin cin mutunci ba su yi wa malumanmu ba. Waɗanda suke cewa a kama su, a kama Malam Baffa, a kama malam wane, shin sun faɗi irin wannan maganar a lokacin da aka zagi Malam Jafar, aka zagi Malam Albani, aka zagi Malam Idris? Shin sun ce abu waɗannan yara a kama su? Ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, ku zamo masu gaskiya, ku zamo masu adalci, ku zamo masu goyon bayan gaskiya. A gefe guda har yanzu cikin waɗanda suke wuce iyaka, waɗanda suke kama sunan maluma, muna kallon wannan kuskure. Kullu bani adam khata, kowane ɗan adam zai iya kuskure.
Duk yadda malami ya jima a cikin sunna, duk yadda yake da shekaru, duk yadda yake da tarin ilimi, zai iya samun zamiyar kafa, zai iya samun kuskure. Allah shi kaɗai yake da sifa ta kamala. Wannan yasa muke ganin malumanmu da suka fito suka bayyana ta'aziyya da jaje, muna ganin abin da suka yi nan kuskure ne. Muna kuma roƙo Allah ya yafe musu, muna roƙo Allah ya sa su gyara abin da suka yi na kuskure. Amma sifanta su da munafunci da fitar da su daga da'ira ta Ahlus sunnati wal jama'a, to muna tabbatar da cewa wannan kuskure ne. Kuskure guda, kuskure biyu bai sa ka fidda mutum daga cikin da'ira ta Ahlus sunnati wal jama'a. Sifanta su da munafinci, sifanta su da wasu sifofi, ba ma ganin cewa wannan yana daga cikin abin da ya shafi manhaji na Ahlus sunnati wal jama'a. Daga ƙarshe, mun tattauna akan mas'ala ta binne mamaci a cikin masallaci. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a kwanakinsa na ƙarshe a rayuwarsa, babu abin da ya fi mai da hankali a kai, ya ta jan kunne da yawan sahabbai sun ji wannan a wajensa, kamar abin da ya shafi biso a cikin masallaci. Sahabbansa da yawa, wanda za mu yi misali da wasu daga ciki akwai Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi maradi alladhi lam yakun minhu. Rashin lafiyar da annabi yayi wanda bai tashi ba, yana kwance yake cewa la'anallahu al-yahuda wan nasara, Allah ya tsine mai Yahudawa da nasara akan me? Ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida, sun riƙi kaburburan annabawansu a matsayin masallatayya. Ga hadisi na Abu Huraira, annabi ya ce qatalallahu al-yahuda ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida, kwatankwacin hadisin Aisha. Wadda ga wani hadisi na Aisha wadda annabi alaihi salatu wassalam ya ce ula'ika, bayan an ambata masa abin da aka gani a cocuna a ƙasar Habasha, ya ce to kin ga waɗannan mutane, idza kana fi in ar-rajulu as-salihu, idan akwai mutumin kirki cikin su da ya mutu, banau ala qabri masjidan, sai su gina masallaci akan kabarinsa. A ƙarshe annabi ya ce ula'ika shirarul khalqi inda Allah yawmal qiyama, waɗanda suke gina kabari masallaci a kan kabari ko suke saka kabari a cikin masallaci su ne mafi sharrin halittu a wajen Allah a ranar kiyama, in ji annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Al-Hafiz Ibn Hajar cikin Fathul Bari ya ce hadha al-hadithu, kun ga wannan hadisi, yadullu ala taharimi bina'il masajidi ala quburi salihin, yana gwada haramun ne a gina masallaci a inda kabarin bayan Allah na kware yake, wa taswiri suwari in fiha, da kakkafa otuna a zana otunan su a wajen, ya ce kama yaf'alu an-nasara, kamar yadda nasara suke aikatawa, wanda ya ambaci wannan cikin Alkawakibud Darari. Al-Hafiz Ibn Hajar har yanzu akwai hadisi na Al-Harith an-Najrani ya ce sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam qabla an yamuta bi khamsin, na ji annabi kafin ya mutu da kwana 5, wa uwa yaqulu, yana cewa ala, ku saurara, wa inna man kana qablakum, waɗanda suka gabace ku yahudu da nasara, kanu yattakhiduna qubura anbiya'ihim wa salihihim masajida, sukan mai da kabarin annabawa da salihan cikin su kabari masallaci. Annabi ya ce ala, ku saurara, ya faɗi wannan kafin ya mutu da kwana 5, ya ce ku saurara, fala tattakhidhul qubura masajida, kada ku riki masallaci kabari. Inni anhaakum an zalika, ya ce ina muku hani akan wannan. Ga Abu Ubaida ibn al-Jarrah ya ce ƙarshen abun da yaji a bakin Annabi alaihi salatu wassalam daga ciki akwai akhriju yahuda ahli al-Hijaz wa ahli Najran min jazirati al-Arab wa alamu, Annabi ya ce kuma ku sani anna shiraran nasi, waɗanda suka fi kowa sharri, alladhina takhadhu qubur anbiya'ihim masajida, su ne waɗanda suka maida kabarin annabawansu wuraren ibada. Ibn Sa'ad ya fitar da isnadi mai inganci daga Hasan al-Basri.
Hassan al-Basri ya ce itamaru bayan mutuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahabbai sun yi shawari a tsakaninsu an yudfinuhu sallallahu alaihi wasallam fil masjid. Bayan an tattauna sai suka yanke shawari da su bisa na annabi a cikin masallaci. Faqalat Aishatu, sai matan annabi ta ce, inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam kana wadi'an ra'sahu fi hijri. Lokacin da annabi ba yi da lafiya, kansa yana kwance akan cinyata, id qala, sai ya ce, qatalallahu aqwaman ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida. Naji fa annabi ya ce Allah ya tsine wa mutanen da suka riƙe kabarin annabawa masallaci. A saka kabari a masallaci, annabi ya ce Allah ya tsine mu wanda suke yin wannan. Hassan al-Basri ya ce wajita ma'a ra'ayuhum. Bayan wannan hadisi da Aisha ta kawo, sai duka suka tara shawarunsu an yudfinu haythu qubida fi baiti Aisha. Kawai za su binne annabi a inda Allah ya ɗauki rayuwarsa, shine ɗakin Aisha. Wannan yasa Al-Hafiz al-Iraqi yake faɗa kamar yadda Al-Munawi ya kawo cikin Faidul Qadir. Magana wadda yake mai kyau, Al-Hafiz al-Iraqi ya ce falau bana masjidan, inda za a ce mutum ya gina masallaci, ya qasidu an yudfana fi ba'dihi, yana nufin in ya mutu a cikin masallacin a wani gefe a binne shi, ya ce da khalafin la'anati, ya shiga cikin wadda Allah ya tsine musu albarka. Inda mutum zai gina masallaci ya bar wasiya in ya mutu a binne shi a wannan gu, muna gani sun fito sun ce wasiya ya bari in ya mutu a binne shi, wadda duka mun sani wajen masallaci ne. Don haka inda mutum zai gina masallaci yana nufin in ya mutu a binne shi a wani ɓangare na masallacin, Alhafizul Iraqi ya ce da khalafin la'anati, ya shiga cikin wadda Allah tsine musu albarka. Ya ce bal ya harumu dafnu fil masjidi, kwata-kwata haramun ne a binne mamaci a masallaci. Wannan fa muna magana akan mutanen da suke amawa ne, gama gari, wadda ba wanda ya san su, ba su da matsayi ko sisin kwabo a idon al'umma, haramun ne a binne su a masallaci. Yaya mutumin da yake shehi, ya mutumin da aka ɗauke shi Allah, wallahi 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 Allah shaida ne akan abin da nake faɗa. In ƙarya na yi, Allah ya haramta mun abin da nake nema duniya da lahira. A ƙaramar hukumar Toro, a cikin garin Gumau, a ƙauyen Fingel, a gona, wata bafulatana ina sayan nono a wajenta. Wucewa ta zo take, ranan da nace ta bani nono sai nake cewa da ita ke kyauta mu, domin fa ni baƙonku ne. Tace daga ina ma nake zuwa? Nace daga Bauchi. Tace Bauchi, ka san Shehu Dahiru? Nace na san shi. Sai nake cewa da ita, wai ni she'in nan menene wajen ku? Wallahi wallahi wallahi, tace da ni she'i a wajen su Allah ne, she'i a wajen su Allah ne. Nace a ayi gaba, wannan magana yafi ƙarfi na. Wallahi abin da ta gaya mun kenan. Na ga bidiyon wanda yake ce ba don Allah ya rufe annabta ba da Shehu Dahiru annabi ne. Mutumin da yake da wannan matsayi, ya zaka ce ba za a bauta masa ba an binne shi a kabari? Ya zaka ce ba za a nufe shi da bukatu ba gagawansa a cikin kabari? Idan za a ce ɗaiɗaikun mutane haramun ne a binne su a masallaci, yaya mutumin da yake da wannan matsayi a zukatan mabiyarsa? Wannan yana gwada haramcinsa ta kowane fiska. Alhafizul Iraqi ya ce wa in sharata an yudfana fihi, idan mutum ya sa sharaɗi a binne shi a masallaci da ya gina, ya ce lam yasihha shartu, wannan sharaɗi kwata-kwata bai inganta ba. Li mukhalafati waqfi masjidan, don masallaci waƙafi ne, ya saba makasancewarsa waƙafi ne na masallaci. Wannan magana ne na Al-Hafizul Iraqi wadda Al-Munawi ya kawo cikin Faidul Qadir. Wallahi mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. A yau muna ma Allah Maɗaukakin sarki godiya. Aqida ta sunna ita ce aqida rasmiya a duk faɗin ƙasar Najeriya.
Ka so ko ka ƙi, aƙida da take jagorantar musulunci a Najeriya sunna ne. Allah ya faɗa, muna tunatar da malumanmu, muna tunatar da ‘'yan uwanmu, wadhkuru id antum qalilun. Allah ce ku tuna da ba ku da yawa, ba a ko ina za ku iya wa'azi ba, ba ku da masallaci, ba a ko ina za ku iya kira akan tauhidi da sunna ba. Takhafuna an yatakhaffafakum an-nas, kullum a tsorace kuke, za a iya kama ku, za a iya kulle ku, za a iya raba ku da rayuwarku. Fa'awakum wa ayyadakum bi nasri. Allah cikin rahama sai zo ya karfafe ku. Yau aka wayi gari kuna da masallatayya na Idi, kuna da masallatayyar Juma'a, babu abin da za a yi a jiha sai da ku, ba abun da za a yi a ƙasa sai da ku. Sai yanzu duk wanda ya san tarihi musamman na kafuwan Jama'atu Izalatul Bid'ati wa Iqamati Sunna ya sani. An ba mu labari, wasu an raba su da matansu domin tabbatuwar sunna, wasu an kore su a gidan da suke haya, wasu shagon da suke haya an kore su, wasu yaran shaguna ne an kore su, duka akan sai sun bar sunna. Ba a bar sunnan ba. Za a je wa'azi, janareto akan ɗan agaji, a haka za a yi wa'azin, duk an tsaya an kafu akan sunna. Yaddan wa ake nema, wa ake so a burge? A da da wa aka haɗa kai aka yi wannan aiki? Sai yau da kuka aihu, kuka yi ‘ya'ya, kuka yi jikoki, sunna ta yi ƙarfi a ko'ina. Muna kira da cewa mu ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki akan wannan addini. Abubuwan da wasu suke yi yasa ake ganin waɗanda suka saba musu, kullum muna cewa mu Ahlus sunna ne. Abunda malaman sunna suka karantar da mu, ma gaskiya kaɗai ake wala'i, ba mutum ne ake tsarkakewa ba. An ce mu bi abin da yake na gaskiya, ba mu bi wanda ya faɗi abin da yake na kuskure ba, akan wanda aka tarbiyantar da mu. Amma yau wannan jarabawa ta fara shigowa cikin Ahlus sunna. A ce shekaran ka nawa ne, yaushe ka fara karatu, wane yana karatu tun kafin a haife ka. Wannan shine abin da zai mai da abin da ke kai gaskiya. Malamai suka ce hujja da aya da hadisi yana mai da mutum babba duk ƙarancin shekarunsa. Kai awa za ka yi raddi ma daktawa ne, kai awa za ka yi raddi ma profesa ne, wannan ba tarbiyyar sunna ba ne ba. Ba ma cin mutunci, ba mu zagi, ba mu ɓatanci, ba mu furta kalmomi na ƙasƙantawa. Amma muna kira a ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki akan wannan addini. Suna ta kafu, suna ta yi ƙarfi, ba mu buƙatar sai mun haɗa kai da wani domin mu yaƙi wata ɓarna ko mu yaƙi wata bid'a ko mu yaƙi wata shirka a wannan ƙasa. Wallahi muna gaya muku waɗannan mutane, ha antum ula'i tuhibbunahum wala yuhibbunakum, wallahi ba su san ku. Wallahi suna yaƙi da aƙidarku, wallahi suna yaƙi da karantarwarku. Abinda suke so shine a zo a haɗu waje guda domin a daƙile wannan tafiya ta sunna. Allah muke roƙo ya mana afuwa, Allah muke roƙo ya gafarta mana, ya ji kanmu, ya tsere mana mutunci malamanmu da darajar su. Allah ya tabbatar da digadiganmu, ya tabbatar da digadigansu akan wannan addini. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.